Yayin da Najeriya ke bikin cika shekaru 65 na samun 'yancin kai tare da bukukuwa a faɗin ƙasa, ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara ta shiga sahun waɗanda suka gudanar da bukukuwa da shirye-shirye na musamman domin tunawa da wannan rana. Ɗaya daga cikin muhimman bukukuwan da aka gudanar shine haɗa gasar muhawara tsakanin makarantun firamare da sakandare a yankin na ƙaramar hukumar mulki ta Talatar Mafara.
Salary of local government workers in Zamfara State has increased from 7,000 to 70,000 naira. Under the leadership of Governor Dauda Lawal.
Today we celebrate our nation's Independence Day that symbolizes freedom, unity, and hope.
Shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara, Alhaji Abubakar Yahaya Yari, ya bayyana wasu daga cikin muhimman abubuwan ci gaba da Najeriya ta samu tun samun 'yancin kai, tare da kira ga shugabanni da 'yan ƙasa gaba ɗaya da su haɗa kai domin ci gaban ƙasa da ɗorewar haɗin kan al'umma.
Babban abin da ya jawo hankali na shine domin mu sanya Najeriya a cikin zukatan ƙananan yara. Wannan tarurruka da ake yi tare da su yana cusa musu kishin ƙasarsu, yana cire musu abin da ake ce tribalism, yana ƙara musu unity, domin yau farin cikin kowa ne ɗan Najeriya a ce ƙasa ta yi kowace ƙasa.
A nasa jawabin, wakilin Sarkin Mafara Alhaji Muhammad Bello Barmo tare da sauran manyan baƙi da suka halarci wannan buki sun yaba wa ƙoƙarin shugaban ƙaramar hukumar mulkin ta Talatan Mafara bisa shirya wannan gagarumin taro mai matuƙar tarihi, tare da bayyana fatar cewar Najeriya za ta ci gaba da ƙarfafa matsayinta a matsayin ƙasa guda ɗaya.
Wannan abin zai taimaka wa malamai, zai taimaka wa jami'an ilimi. Muna sa rai wannan abin da haka ba zai zo ga banza ba.
Daga cikin muhimman ababen da aka gudanar a yayin bukin sun hada da miƙa kyaututtuka ga makarantun da suka yi nasara a gasar muhawarar.
Masha Allah, thank you so much.
Bello Sani Maradun, labarun NTA.